Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 28. Suna fitowa ɗakin mama suka nufa da ita, ita ma sosai suka sha kuka. Sannan suka wuce da ita wajen Abba. Ganin irin kukan da Aira take, karo na farko kenan da Abba ya ji tausayin 'yar tashi. Tun da aka fara abin nan dan ne zuciyar shi ya ce, Allah ya miki albarka mama na. Na yafe miki duniya da lahira, Allah ya bada zaman lafiya, ku tafi da ita kawai. Rike kafar Abba Aira ta yi diki. Ta ci gaba da kuka kamar za ta mai, tana, "Abba, ka bari su tafi da ni don Allah Abba." Rungume ta Abban ya tare da miƙar da ita, ya kalli su Mama Halima ya ce, "Mu je." Abba da kanshi ya saka yara a mota da ke kuka, kallon su Mama Halima ta yi. Tare da 'yan uwa Alhaji Yusuf ya ce, "Mu je ne muku rakiya a airport ɗin." Abba da kanshi ya tuka Aira har zuwa airport. Suna isa, Abba da kanshi ya kama Aira ya fito da ita, yana gaba ita da shi. Runguma a jikin shi tana shekar kuka. Sauran 'yan rakiyar na baya, dama an riga an gama musu komai. Bayan minti 10 ba aka ce jirgin zai tashi, 'yan uwa Alhaji Yusuf su suka amshi Aira da ke hannun Abba. Da kyar suka bambare ta, sai da suka kuka take. Cikin sanyi Abba ya ce musu, "Ga amana nan na baku, don Allah ku riƙe mun ita. Amana ba ta da kowa a can, na damƙa ta a hannunku. Ku riƙe mun ita amana." A tare suka ce, "Insha Allah mun karɓa hannu biyu Alhaji, mun gode. Allah ya saka da alkhairi." Ara na kuka tana kiran suna Abba har suka kama ta suka shiga jirgi. Mama Halima da Aunty Ramla suka yi mata rakiya, a tare suka tafi. Ba ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga zuwa Sokoto. Abba ko cike da kewar ‘yar tashi ya koma gida, har yanzu duk cikin yayan shi ba wanda yake wasan da yake wa Aira. A cikin zuciyar shi, ma'ayin da zai yi ne dole sai hakan. Yana komawa gida ya ci karo da mami tana fitowa da akwatinta tare da Amir a hannunta. Kallon ta ya ce, "Ke kuma ina zaki?" Cike da masifa ta ce, "Gidanmu zan koma, kuma wallahi sai ka sake ni tun da ka raba ni da yata ka tura ta uwa duniya cikin kishiyoyi marasa imani. In ma kashe mu ita za su yi, kai babu ruwanka. Ka cuce ni wallahi Alhaji, sakayyata da kai sai a lahira. Sannan ka bani takardata na koma gidanmu, yau ba inda zani sai da takardata. Tunda ka yi abin da kake so hankalinka ya kwanta, ni ma kuma zan yi abin da nake so. Ka bani takarda, ka bani takarda ta Alhaji, tun muna mu biyu." Sosai maganganun mami suka bata a bare da na zuciyar shi ya ce, "Ki je na aika miki takardar ta ki gida." Sannan ya mika hannu ya ce, "Ba ni ɗana, ai ba da shi kika zo ba. Yaro ɗaya ba za ki tafar min da shi ba, tunda ke mahaukaciya ce ba ki da hankali, sakarya kawai." Mika mishi Amir ɗin ta tare da kayan shi na ɗayan akwatin. Ta ce, "Gashi na dama ban ce zan tafar maka da yara ba. Shi ma dan na ga nono yake sha nan. Gashi nan ma kashe su za ka yi sai ka kashe su. Dama ai kai ka kashe rayuwar kai ka ma kashe rayuwar ɗayan, su ma sauran sai ka kashe tasu." Mama da Aisha da suka fito, Aisha ta saurin riƙe hannun mami tana hawaye. Dan sai yanzu take kukan tafiya da Aira. Bata iske su ba, tana zuwa aka ce sun tafi, sosai ta sha kuka. Kallon mami ce ta ce, "Dan Allah mami kar ki tafi, ki yi haƙuri dan Allah. Na san kina cikin fushi ne, ki yi haƙuri ki dawo." Mama ko Abba ta kalla ta ce, "Ba za ka hana ta tafiya ba Alhaji?" Tsaki Abba ya ja ya ce, "Ta tafi din mana. Ai ba wani abu aka yi mata ba, bari na ba ta haƙuri." Sannan ya miƙa wa mama Amira ce, "Amshe shi ku koma ciki." "Haba Alhaji, wannan fa ba daidai ba ne, ku dinga kai zuciyar ku nesa." Sannan ta kalli mami ta ce, "Ki yanzu Rama yaron shekara guda za ki tafi ki bari? Ai ba ni nace ba zan tafi da shi ba, shi ya ce na ajiye mishi da. Na haka ba zan tsaya jayayya ba, Allah ya raya." Tana zuwa faɗar haka ta ja akwatin ta saka a motarta. Ta zagaya ta shiga taiwa mai gadi wani. Ya fito ya buɗe mata ta ja ta fice. Amiru ke kuka hannun mama, Aisha ce ta goge hawayenta ta karɓe shi. Mama ce ta ce, "Haba Alhaji, wani yasa ba kwa sassauta abu? Ka maida mata ɗanta, akwai zalunci fa, me yaro ƙarami yayi?" Cike da bacin rai Abu ya ce, "Ina ruwanki, ko ba za ki riƙe min shi ba ne na nemi inda zan kai shi." Jan bakin ta ce ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Sannan ta juya. Kana Aisha ya ce, "Zan bar direba yanzu ya kawo muku irin abincin da yake ci. Ki lallaba shi ya bacci. Sannan an jima ki tafi gidanki, ba na son wannan zayyar da kike. Tunda an kare biki ya isa kuma." "To Abba," Aisha ta faɗa.
Tukunna ita ma ta koma ciki tana jijjiga Amir da ke kuka har ta samu ya yi bacci. Sosai Abu ya sayayya irin abubuwan da Amir ke sha na yara, dama shi bai fiye rigima ba. In dai ba yunwa yake ji ba, don ya saba da 'yan gidan sosai, musamman Haidar da ke yawan ɗaukan shi. Haidar bayan dawowar shi daga school ya samu labarin tafiyar Aira da kuma tafiyar Mami. Sosai ya sha kuka shi ma. Sai da ya kura na tukunna ya ɗauki Amir ya dinga mishi wasa. Mami koko da ta isa gidan yayan ta kallon ta ya ce, ya na ganki da akwati Rama? Cikin kuka ta ce, ya gida na da na gaji. Ya ce zai aiko min da takardata. Da kowa ya mata ya ce, ban san ban ba na son shiriri ta Rama. Wuce ki koma gidanki. Kuka mami ta fashe da shi ta lokaci ta ce, don Allah ya kai haƙuri, amma ba zan koma ba. Sai dai na tafi Agadas in dai ka ce sai na koma. Matar yayanta inda ta ce ta riko da ta ce, to bar kukan, wuce mu je ciki. Hindatu ban san irin Hindatu ba na son irin wannan, ki bar ta ta koma gidanta. Duk da ban bincika ba, na san ita ce ba ta da gaskiya. Haba Alhaji, ai kai ma ka bari ka bincika ko sannan sai ka yanke hukunci. Bata taba zuwa ba, daidai da yaji bata taba yi ba, tun da kaga haka kila da abin da aka yi mata. Hindatu kenan, sai ki ce sai ka ce baki zauna da Rama ba. Baki san halinta ba ne? Kin san halinta fasare, in ta rikice ba ta jin magana. Mu je na ji abin da ke faruwa. Bayan sun zauna ya kalle ta ce, faɗa min abin da ke faruwa. Cike da kuka ta ce, yaya magana Aira ce, sanin kanka ne har kashe kanta ta yi ƙoƙarin yi, amma abban su bai sadu da ba. Yanzu haka sun tafi da ita Sokoto. Ya gidan kishiyoyi ne fa za a kai ta da 'ya'yan miji, ina yara ina zama da kishiya, yarinyar da ba ta da wayo ko faɗa ba ta iya ba. Tsaki ya za tare da tashi ya ce, na mazaci ko ke da shi ne. Dama ba ki hakura da maganan nan ba, duk abin da na faɗa miki ba ki yarda da shi ba, ta wuce ki koma gidanki, ba da ni ba, ba zan ɗaure wa ƙarya gindi ba. Da ma a ce wani laifin ya miki shine da sai na ɗaukar miki mataki. Kuka mami ta fashe da shi ta ce, ya ai ban ƙarasa faɗa maka ba. A tsaye yake ce, ina jin ki, sauri ba na son jin shiririta. Cikin kuka ta ce, ya kuma kullum da ya tashi baya kunyar zagi na gaban kowa, har gaban yara na sai ya ringa ce min mahaukaciya mai karamar ƙwaƙwalwa. To ai ta ɗin ce da ke Rama, na rasa me yasa har yanzu ba kya girma. Abin da zaki wani ɗan shekara 10 ba zai yi ba. Yanzu ki tashi, yanzu kin tashi kin taho, ina Amir ɗin yake? Da Allah ki wuce ki koma gidanki, zan yi magana da shi, ba zai sake zagin ki ba, shikenan. Kuka ta fashe da shi ta ce, ya dan Allah ka bari ko zan koma ba yanzu ba. Amir shi ya amshe shi ya ce ba zan tafar miki da yaro ba. Hindatu ce da take dariya ta miƙe tare da kama hannun mami. Ta ciki da ita. Dawowa ta wajen mijin na ta ce, kai da ƙasar Rama kai da ƙasar Rama ka san yan rigima ce, idan ta ƙi abu to ko ba wanda ya isa ya ja da ita. Shagwabewa ce ta ce, Alhaji ita fara yanzu jinta take kamar wata 'yar shekara 18, ba ta girma Rama. Gashi na ta aurar da amma wannan shiriri ta har yanzu bata daina ba. Yanzu kawai tunda ta kafe ka bar ta ta dan huce, za ta huce, ai fushi ne. Girgiza kai tare da murmushin manya ce, Allah ya shirye ki. Ki dinga mata Allah ya shirye ki Rama, ki dinga mata nasiha da nuna mata rayuwa dan Allah. Insha Allah Alhaji zan nuna mata. Ai dole duk kai ka ja mana wannan aikin da ka dinga shagwaba ta da yawa. Ai yanzu Rama gashi na har yanzu ta girma amma ba ta daina ba. Murmushi yayin ya ce, inda ta kenan. Gata da soyayya ne na nuna Rama, ba wai shagwaba ta ne ba. Kin manta amana ce ita iyayenmu suka bar mana? Kin ga kuwa dole na nuna mata soyayya da gata. Asalin su mami su shida ne a gurin iyayensu. Babban yayan Safiyanu, Ramla da Asma'u, Aisha, Fadila. Sai autar su Rahama. Mahaifinsa Alhaji Ibrahim sanannen mai kuɗi ne a garin Agadas. Mahaifiyarsa Hajiya Sara ta haifaffiyar garin Katsina ce. Aure ne ya kai ta Nijar, amma yan uwanta duk suna can. Sun taso ne cikin haɗin kai da ƙaunar juna. Babban yayan tun da ya zo karatu Kano ya ga wuri inda ya fara kasuwancin shi a nan Kano. Har ya aure ya auri matar shi Hindatu. Yar nan Kano ce ita ma. Yayyen mami mata duk sun yi aure a nan Nijar. Kasancewar sun ba ta shekaru sosai. Iyayenta da yayyinta suna ji da Rahama sosai kasancewarta ita ce autarsu.
Musamman iyayensu da suka shagwaba ta, komai sai a ce auta. Kwatsam wata rana iyayensu za su yi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki don yin umara. A lokacin Rama na da shekara 7 a duniya. Da tare za su tafi da ita, amma ta sa kuka ta ce ita ba za ta ƙara zuwa ba saboda tsoron jirgi take. Sun taɓa tafiya da ita ta tsorata sosai. Hakan ya sa ko sirgi ta ja ambata a lokacin sai ta sa kuka. Ana yi gobe za su tafiya, ya Safiya ne ya zo daga Kano don su yi ban kwana. Hannun shi iyayen shi suka damƙa wa Rama suka ce, ga amanar Rama nan a hannunka, amana amana har sau uku. Ka riƙe mana ita amana, kar ka yarda ta kukan rashin mu ko bayan ranmu. Ka zame mata uba kaji, ka ɗauki nauyinta, sannan kuma ka jajirce a kanta, ka ba ta ilimin zamani da na Arabi. Sosai Safiya ne ya sanyi ya ce, mama ki daina faɗar haka, sai na kamar wani abun ne, ko ba za ku da ba, insha Allah na amsha amanar Rama har abada. Sosai suka dinga musu nasiha. A lokacin Rama ba ta da wayo, bata ma san abin da suke cewa ba sosai. A ranar da za su tafi har yafa suka yi musu rakiya. Duk sun yi sanyi suka tafi, suna jiyowa suna yi wa yaran su bye bye. Har za su shiga jirgi Rama ta ruga tare da rungume su, sai kuma ta sa kuka. Hakan ya sa hankalin yan uwanta tashi. Duk tafiyar da iyayen suke ba su taɓa jin ba daɗi ba irin wannan tafiyar. Shafa kanta iyayen su suka yi suka ce, Allah ya miki albarka Rama, ki bar kukan nan kin ji ko? Ko ba kya so idan muka damu to miki da yan roba mai tafiya tana waƙa? Cike da murna Rama ta ce, ina so mama, Allah ya da ku lafiya. A wannan tafiyar ne aka samu hatsarin jirgin da aka yi asarar rayuka, wanda ciki har da iyayen su Rama. Cikin su babu wanda ya fita. Sosai yayansu suka sha kuka, daga ƙarshe suka yi haƙuri suka ci gaba da yi wa iyayensu addu'a. Tun daga lokacin Rama ta koma hannun yayanta a Kano, inda shi da matar shi suka riƙe ta amana. Sosai yayanta ke ba ta kulawa tare da ba ta dukkan abin da take so. Bai taɓa yarda da rana ɗaya Rama ta rashin yayi. Ko me take so yi mata ake, musamman in ya tuna da wasiyar da iyayen suka bar mishi a kanta. Ya sanya ta a makaranta mai tsada tun daga firamare har sakandare, wanda da ƙyar ta ƙarasa sakandare saboda samari da suke mata ta. Saboda masha Allah Rama akwai fari ga kyau. Alhaji Safiyani yana da yara huɗu, duk maza ne. Ana haka ne har daɗi ya shigo rayuwarsu. Soyayyarsu da daɗi da kuma yadda aka yi ta koma wajen Abba, wanda son farin cikin Rama ne ya sanya yayan ta yarda akan amincewa da Abba. A lokacin tana da shekara 18 aka yi mata aure. A yanzu kuma tana da shekara 37. Wannan kenan. Ƙarfe 6 da wani abu ne ta musu a Sokoto. Tun a jirgi Aira kuka take har suka iso, motoci ne na alfarma su kusan 10 suka zo tarbar Aira. A tsakiya aka sanya ta, Mama Halima na riƙe da ita tare da yayar Alhaji Yusuf. A haka suka yi suka tafarin gidan Alhaji Yusuf. Har lokacin fuska Aira na lulluɓe cikin lafaya, gaban ta banda faɗuwa babu abin da yake. Jan abin take tamka a mafarki. A haka aka kamo hannunta suka fito da ita. Aira bata ga gidan ba saboda fuskar ta lulluɓe take, tana dai jin buɗar da mutane suke mata. Za su shiga cikin gidan, Mama Halima ta ce, ki yi bismillah ki shiga da kafar dama. Aira ta faɗa tare da shiga da kafar. Maimakon Aira ta yi bismillah sai ta yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim tare da shiga kuma da kafar hagu. Girgiza kai Mama Halima ta ba tare da ta ce mata ubban fa. Har suka shiga cikin gidan, ita dai Aira idan ta lulluɓe yake sai yanda aka yi da ita. Tana jin buɗe da mata suke yara ka shiga da ita. Tana jin an zauna da ita ta tabbatar da an kasa ɗakin ta kenan. Sosai ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Wai yau ita ce aka kawo ɗakin miji amma mijin ba yaya Arman ba. Wannan wani irin yankan ƙauna ce. Sosai ta fashe da kuka, yayin Alhaji Yusuf da suka ɗauko ta sai suka ɗauka kukan rabuwa da gida ne. Lallashin da suka shiga yi suka ce, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah mu din za mu zame miki tamkar iyaye. Mama Halima ce ta raɗa mata a kunne. Ta ce, kar na sake na ji kin nuna ba kya son auren nan ko ki wa mutane rashin kunya. Ki saki jikinki ki bar kukan nan. Gyaɗa mata kai Aira ce alamun to. Sosai dangin Alhaji Yusuf suka tarbe su da darba ta musamman. Abinciccika kala-kala.
Wata yayar Alhaji Yusuf ce ta zo ta ce ya kamata a je a kai ta wajen uwar gida a haɗa su. Sosai gaban Aira ya faɗi. To mama Halima ta ce, sannan suka kama hannun Aira suka tafi da ita ɓangaren uwar gida. Suna isa suka iske ta ita da 'ya'yanta da 'yan uwanta. Sai cika suke suna batsewa. Haka nan suka zauna gaishe da matar. Suka yi wacce za ta kai sa'annin mama. Ta amsa ciki ciki. Mama Ramlat ce ta ce amarya muka ka miki. Yar uwa amana dan Allah ku haɗa kanku, sannan ita ma mun mata nasiha, insha Allah za ta girmama ki. Ta mai baki ya jiya sau da ta yi. Ta ce wanda ya kawo ta za ku ba amanar ta ba ni ba, sannan zaman lafiya za a yi shi in dai ta zo da shi. Sosai gaban Aira ya tsananta faɗuwa jin kalaman matar. A zuciyar ta ce na shiga uku, an kawo ni wajen wata matsalar. Ni dai ina ganin rayuwa. Su mama Halima sosai ransu ya ɓaci. Tashi suka yi tare da Aira ba tare da sun ce ufan ba. Yaran Alhaji Yusuf Aziza ce ta ce ke dai sau da ya baki da mutunci wallahi. Iyayen yarinyar nan fa 'yan mutunci ne, ba da tashin hankali suka zo ba. Amma abin da kika faɗa musu kin kyauta kenan. Baki ta ja tare da tashi ta bar falon. Ana komawa da Aira a lokacin ana kiran sallah magariba, sai sannan ta daga ido ta kalli ɗakin. Ɗaki ne babba na gani na faɗa, ga kuma tsala-tsalan kayan da aka zuba mata. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi sosai. Ta ga mata kyauta, san abba ne ya kashe mata kuɗi a kayan ɗakin. Domin kuwa bata ga abin da mami ta siya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.